نبينا وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باقي يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan rana ta Juma'a, wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar. Yau ina ganin 5 ne ga watan 2, watan Safar, bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda kuma ya daidai da 9 ga watan 8, hijirar miladiya 2024. Ci gaba da karatunmu na Sunan Abi Dawud rahmatullahi alai daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyatti da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, wancan satin da ya wuce muna cikin babi ne na 30, mun tsaya ƙarshen hadisi na 56, wanda kuma wannan shine darasinmu na 9 insha Allahu. Na ji masu littafi haka ne ko? 57 ne ko? Na'am, hadisi na 57 a na hannu na 56. Na'am. A kafin mu shiga karatu, akwai wanda ya bani tambaya ta ɗan kwana biyu, a kusan na sha'afa, sai ɗazun nan zan fito nake ganin tambayan a cikin littafi na. Na sa ta ne a wani wuri ba daidai inda nake buɗewa ba. Ina ga sai ya haƙuri, tambayan ta ɗau 'yan satuttuka da yawa gaskiya. Abin da yake tambaya shine, kuma ya ban tambayan ne ma hannu da hannu a waje kafin mu fara sallan magariba. Yake cewa yana so a mishi ƙarin bayani game da nafilan rak'atan fajr. Shin Fatiha kaɗai ake karantawa a cikinta ko kuma ana karanta wata sura? To dangane da wannan matsalan akwai bayani da ya mai tsayi a kanta, wanda nan ba lokacin shi ba ne, sai na bashi a taƙaice. Nafilan rakatan alfajir nafila ce da take da falala, da ita da sallan wutiri suna cikin sallolin da Annabi ma baya barin su na nafila, ko a halin zaman gida ko a halin tafiya. Waɗannan nafilfili guda biyu Annabi baya wasa da su, rakatan alfajiri da sallan wutiri, ko a wurin yaƙi Annabi yakan yi su. Kun san nafiloli na rawatif a halin tafiya Annabi baya yin su, ina fata an gane. Saboda ha Abdullahi bin Umar yake cewa in zan yi rawatif to na cika sallah mana, na farillan ma an ce ka rage, to me za ka kirkiro kuma wani sallar rawatif? Abinda Abdullahi bin Umar yake cewa kenan. To wannan kenan, amma wannan ya zama al-istithna, abin da ya shafi nafilan da ake raka biyu kafin sallan asuba da sallan witiri, su ko a halin tafiya ana yin su saboda falalan da suke da shi. Ɗaya daga cikin falalan rak'atan al-fajiri ya tabbata cikin hadisi ingantacce, Annabin rahama alaihi salatu wassalam yake cewa khairun min ad-dunya wa ma fiha, tafi duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya. Wannan nafila guda biyun kawai tafi duk duniya da abin da ke ciki. Shi yasa mutum zai gane wannan ne in ya zo mutuwa. Ina fata an gane. Idan ka mallaki duniyan nan gaba ɗaya, a ce da kuɗin da Bill Gates yake da shi, da Elon Musk, da su Jeff abin nan Bezos mai Amazon, da irin su Mark mai Facebook, a ce duk kuɗinsu a tara maka, ba maganan su Aliko Dangote ake ba. Idan ka zo mutuwa a baka daman kai nafila raka'a biyu, ya fi duk wannan dukiyan gaba ɗaya. Ina fata an gane. A ce duk arzikin da ke Saudi Arabia da Dubai, Imarat, da Qatar da Kuwait da wane ne da Brunei duka, da Amerika da Ingila da Rasha da Faransa da wannan G8, duk a tara maka abin da suke da shi, in ka zo mutuwa na fila raka'a biyu ya fi maka wannan. An gane wannan abin da kyau? Shi yasa ce khairun min ad-dunya wa ma fiha.